Madubin Afirka. Madubin Afirka.
Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Madubin Afirka. To, kamar dai makon da ya gabata kun ji mu tare da baƙonmu, wato Halilu Ibrahim Makera, wanda ya zo tun daga jihar Adamawa domin gabatar muku da irin matsalolin da ya fuskanta na rayuwa, shi ma game da wuyar da ya sha a hannun Boko Haram da kuma masu tada ƙayar baya, ko kuma in ce ɓarayin daji. Wanda a yau ma muna tare da Malam Ibrahim, amma kar ku ce fa Adamawa ya koma ba, Adamawa ya koma ba, muna nan Kano yau ma mun kuma dawowa a wannan makon. Malam Ibrahim, barka da dawowa.
Hajiya, barka dai.
Ya Kano?
To, alhamdulillah, Kano akwai zafi.
To, masha Allahu. To, Malam Ibrahim, a makon da ya gabata mun barka a hannun sojoji, amma sai ka sarare firit ka gudu.
Eh, na gudu.
Me ya ci gaba da faruwa?
To, abin da yake faruwa, duk lokacin da ka kuɓuta ko kuma aka kuɓutar da kai, a wannan lokacin ne duk wanda haka ya taɓa faruwa da shi yake martaba jami'an tsaron Najeriya. Saboda za su nuna maka ƙauna, za su nuna maka kulawa, za su rarrashe ka, za su so su ce za su kai ka asibiti. Bayan sun kai ka asibiti, ka ci abinci, su baka kaya, ka yi wanka, ka saka kaya.
Su so dai ka dawo cikin hayyacinka da nutsuwa.
ka dawo hayyacinka tukuna Kafin sai su maka tambayoyi. Me ya faru, me ya faru, me ya faru, me ya faru? A cikin tambayoyinka maybe suna da abin da zai iya amfanin su. Kafin nan kuma in iyalanka ne, su iya haɗa ka da iyalanka, a ɗauke ka zuwa inda za a kai ka mataki na gaba. To, ni kuma na tsaya jiran wannan matakin. Na gaya miki kwana 21 da ya wuce matata tana asibiti.
Kai dai hankalinka gaba ɗaya yana can wurin.
Ni hankali yana kan matana, sannan ɗaya hankali yana kan Hauwa. Ban samu labarin Hauwa ta kuɓuta ta isa gida ko bata isa ba.
Ko bata isa ba.
Ban samu ba. Dan ina jin yarinyan a raina, kamar da na gaya miki a farko, nace ta zama ƴata a yanzu. Da kanwata ce, amma yanzu ta zama ƴata.
Ta zama ƴarka. To alwali guda?
Don ni na aurar da ita. Eh, don a gaske ma ni na aurar da ita.
Amma ina zuwa a can ta tare da Boko Haram ko a ranar da aka ɗaura auren ko
A ran da za a kai ta ran da za a kai ta an ɗaura aure, za a kai, aka za a kai mu kenan da ni da ita. Sai na ce in an
Awo, da walin da amaryar duk za a haɗa a tafi da ku.
Eh, ai ni ya ce a maida ni wurin shi. Tun ana kuma na zo na zama surkin shi.
Na gane.
Kin ga ta maganin ke na zama mai hawa biyu.
Dambu ne mai hawa biyu a nan ma.
Yawwa.
To.
To ina tsaya bin wannan process din, hankali na ban taɓa dawo hayyaci na ba in ba na ji mai gida yake ciki ba. Kawai sai na fita. Ina fita na gudu. Ina gudu kawai kansa ankara na je Gansa. Ina zuwa Gansa na ɗauki, ana cewa Golf 3 ɗin nan, Lakasera suke ce masa. Ina ɗaukar Lakasera, na ce masa drop zuwa Maiduguri. Kawai ya ɗauke ni fa kan koya ankara.
Kuka hau hanya.
Ni na hau hanya a Maiduguri. Amma fa duk checkpoint da aka gani an san cewa victim ne. Saboda irin tashin hankali zai bayyana a fuskan mutum ga haka dai da sauransu.
Yanayinka.
So amma dai zan ce lafiya lau, amma na kuɓuta. Kawai mu wuce. Na gaya musu a daga wuri kaza wuri kaza ne, sai a bar ni sai mu wuce haka. To, na isa cikin Maiduguri, ina isa cikin Maiduguri na sayi waya. Ina sayan waya na welcome back ɗin layi na. Ina welcome back ɗin layi na, kawai ina sa layi tir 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 tir, layi na ringing, sai ta ɗaga. Ina jin muryarta sai na yi ajiyar numfashi, na ce to alhamdulillah, she is alive. To dai da na san cewa tunda tana cikin gatanta da gatana ne, ba abin da zai kagara misali, amma dai for me to know condition da take ciki, tunda na san mai ciki ne da sauransu haka.
Dole akwai tashin hankali.
Abin da ta fara gaya mun kawai sai ta ce mini, "Tsakana da kai Allah ya isa."
Subhanallah.
A'a, sai ƙwaƙwalwa na fara tuno mini kuncin da na shiga a baya. Hankali na na tashi, ina so in zo in don in sanya kike ciki. Abin da ta fara gaya min kenan. Kawai sai na kashe waya. Ina kashe waya na, su kuma sojoji ashe sun sanar da wurin aiki na cewa eh, lalle lalle wanda ake nema ya kuɓuto.
Ka kuɓuto.
Saboda haka su ma a wurin su ya
Ya gudu.
To, wurin aiki na ma sai suka fara nema na. Kwatsam sai ga waya na shiga. Waya na shiga kawai gana ɗauka, ya ce in report immediately duk inda nake.
Again.
A office. Kin ga shi ma ina da ƙalubale, ina consequence saboda na sa rayuwa na a cikin hatsari. Ina zuwa aka dai kalubalance ni, aka yi mini tambayoyi da sauransu, na dan babba da amsa, na bara dalilai na da sauransu. To, kin san bature ba kamar bakin fata ba ne irin mu. Bari a ce za a daka maka tsawa ko a zazzage ka. Eh, shi da tirere na samu. Aka bani sati ɗaya, kwana 7 kenan. Na je aka kai ni Yankari.
In je in huta in samu nutsuwa a wuri. Sai da na yi kwana 7 a wuri kafin na koma gida. To abin da na koma gida dai labarin ba mai daɗi ba ne. An je gida tsallake, sai kuma na dawo bakin aiki kenan a Monguno.
To mu bar shi
Ya na samu Hauwa. Na dawo gida bakin aiki, sai ake gaya mu ai Hauwa ai jatumanta ta rasu. Gashi gashi gashi, bayan fitowar ta samu jatuman ta rasu.
Subhanallah.
To kamar da na gaya miki a kam dama mu ne muka fito da jatuman da Hauwa, muka ba su jari Suka fara kasuwa, sai Hauwa ita kaɗai.
Kuka ta.
Na gaya miki yayunta guda uku Boko Haram sun kashe da mahaifinta. To yanzu ga kunci kuma ya sanadin mutuwar mamanta. Sai ita kaɗai take. Da na isa tana gani na kawai ta taso ta kama kuka ta riƙe hannu. Tana gaya min mama ta rasu kaza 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 kaza. Ba ta da gatan da.
Kafin mu je wurin gatan nata, ta baka labarin yadda aka yi ta baro wannan dajin?
Ita ba labari. Amma abin da ta fara gaya min tukuna maganar mama. Ai zan kai ki yadda aka yi ta baro daji. Da ta fara ban labari ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ta sa mama ta rasu, ba ta da gatan da ya saura a duniya sai ni. Ina kuka tana kuka.
Subhanallah.
Saboda wallahi na tausayin yarinyar ya shiga raina fiye da ke tunani. Sai na ce mata karki damu, insha Allah muna tare da ke. Duk inda za ni da ke zani. Ina tare da ke. Tunda bata san sauran ƴan uwanta wanda suke ba. Bata san inda suke ba kwata kwata.
To ai duk sun bazu.
Duk sun bazu. Kuma matsalan da Kanuri ya samu a fitinan nan, akwai Kanurin da tsakanin shi da cikin state capital bai wuce kilomita 50 ba, shekaran shi 70 bai taba zuwa state capital ba. To ina zai gudu ya je?
Ka san mu ƴan uwanmu dama sai ka ji na Maiduguri, sai ka ji mutum ku yi haƙuri wo, sai ka ji mutum a nan aka haife shi, komai, amma bai taɓa zuwa Jimtila ba.
A nan ya girma, nan ya aiki, nan Bai taɓa zuwa Jimtila, good. To irin wannan ƙalubalen shi ya dinga ji musu. To mutum ya ce zai gudu ma bai san inda zai je ba. In kuma ya gudun bai san inda za a yi kai ka bi shi ko ka samu labarin shi ba. Har watse fa. Haka aka yi ta fama haka. Sai na ce ba damuwa, duk inda za a yi, duk inda zan je da ke zan tafi. Na dawo ta wurin aiki ta same ni, sai na fara tambayar ta ya aka yi. Ta ce mini bayan na barta na ce mata ta tafi wurin nan, tana tafiya bayan nan kawai sai ta kama gudu. Tana gudu tip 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 kamar fim. Sai ta samu tawagan sojoji, su kuma an ƙwace, sojoji kuma an ƙwace musu mota.
Tashin hankali.
Su ma a can an sa su ba za su dawo ba sai sun dawo da motar. Sai Sun tafi neman motar su a daji, sai suka ɗauke ta.
Su ma sun tafi neman motar.
Suka yi ta dai kewaye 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 kewaye, to Allah ya fidda ta, suka je suka yi mata duk abin da su mata, aka maida ta cikin kam na Monguno lafiya lafiya. So bayan nan sai aka ce ni ɗin nan ina da taurin kai, bai kamata bar ni a Monguno ba kuma.
Kar a kuma samun matsala.
Kar a kuma samun matsala. To a cire, a ɗauke ni a Monguno a maida ni Zamfara.
Ka san Bature bai son matsala.
Wargi. A ɗauke ni a Monguno a maida ni Zamfara.
Zamfara kuma?
Kwarai da gaske. To lokacin an buɗe sabon ofis ne a Zamfara. To ga Hauwa kuma zan tafi in bata a zai. Aka tashi kayya kayya, yan garin suka ce ba zan tafi da ita ba. Ni musulmi ne fa, amma sai suka ce ni arne ne, kaza kaza, wa mutuwa ya dawo da sauransu da waye waye. Ƙarshe dai Allah ya taimake ni da yana da kyakkyawan alaƙa da mai garin, kuma mai garin ya san yadda nake da uwarta da kuma ita din mahaifiyarta. Sai ya ce ina za ka je? Na ce Zamfara zan je. Ita kuma za ka yi ta? Na ce ina so ta koma cikin Maiduguri ne a wurin yan uwana a can, a sa ta a makaranta. Sai ya ce to babu laifi, a wakilta ni da wasu su je su ga inda za a ajiye Hauwa a cikin Maiduguri. Aka wakilta ta, na je gidan yar uwata, na gaya mata ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ina so ta zauna, Hauwa ta zauna a gabanta kuma a sa ta a makaranta. Aka sa ta a JSS 2 secondary school. Ta fara makarantar, ko JSS 3 bata je ba. Dan ɗakin wannan yar uwa sister na din ya ce yana son ta.
Masha Allah.
Magana yayi magana, na ce to da wa Allah ya haɗa. Aka yi aure. Yanzu da takaita miki, ɗanta na fari Ibrahim.
Alhamdulillah, ka zama alwalin gaskiya.
Na zama alwalin gaskiya. Mu muka aure da ita kuma suna zai lafiya lafiya.
Alhamdulillah.
To ni kuma na koma Zamfara. Sabon rayuwa ya tashi a Zamfara.
To masu kallon mu, bari mu je Zamfara. To Malam Ibrahim, ga mu a Zamfara.
Ga mu a Zamfara. Ha, so ni kamar da na saba cewa rayuwa tsakanin tashin hankali, na ɗauka shi ma yanda yake a arewa maso gabas haka zan fuskance shi a North West.
Arewa maso yamma.
Maso yamma. Na zo maso yamma, mun sauka a cikin Zamfara, sai aka ce mana farko tukuna za mu je mu duba location da za mu je mu aiki. Ya danger level na wurare yake.
Wuraren.
Mun analysis din kafin mu zo a ɗebi staffs a je a kai a fara aiki. To fa hajiya, Allah da ikonsa, ba zan ce maybe ba, kawai zan ce sun san muna zuwa. Mun shiga cikin Anka, mun zo mun gama duk abin da za mu yi, mun je sai muka zaɓi akwai local government guest house. Sai muka zaɓi wurin a bamu a matsayin office.
Nan ne office.
Eh, nan ne zai zama office da accommodation, tunda zai iya ɗauka duka. To muna wannan maganganu haka kawai na ce miki me zai faru, sai muka ji harbe harbe.
Wai ranar da kuka zo?
Ran da muka ji Zamfara.
Masu kallon mu, shi yasa na ce muku bako na yau ne, ko kuma in ce baƙonku, dambu ne mai hawa biyu.
Ran da muka je Zamfara kawai sai muka ji harbe harbe pa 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 pa. To dama mu ba mu ɗauke shi sabon abu ba, tunda daga can muka daga can muka fito.
Kun saba ji a can.
Tun 2012 nake Maiduguri har sai 2020.
Shekara kusan 8.
Shekara 8 daidai kafin na koma Zamfara. Lokacin kuma Zamfara ya fara zafi.
Ɗaukar harami.
Ya ɗauki harami. Don da a Birnin Gwari ne muke ji. To Zamfara kuma ya fara taking shapes a wannan lokacin. Kawai fa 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 wuta inda kike tunani ba a nan ba. To dai Allah ya taimaka sai muka gudu. To amma abin da ya kulle min kai, ba akuya, ba rago, ba mutum, ba mota, ba masallaci, ba coci, ba bishiya. In dai za su iya lalata abun, sai da suka lalata shi a wannan ƙauyen.
Kawai.
Eh.
Kenan kamar kaga wani ɗan bambanci tsakanin su wa'yancan da wa'yancan inda ka fito, Boko Haram da su barayin daji?
Ai bambancin tamkar ki ce professor ne da jahilin ƙauye. Kin san jahilin birni da ɗan dama ko? To tamkar professor ne da Yawa, to haka da jahilin ƙauye.
A shi wannan zai yi wanka. Tsakanin Boko Haram da barayin daji.
Boko Haram Da barayin daji. Saboda idan kin duba, abin da yasa nake ce miki tamkar professor ne jahilin daji, shi Boko Haram a tsarin faɗin da yake yi yana cikin tsarin yaƙi na duniya.
Shi kamar yana da wani ajanda ne.
Yana da ajandansa. Idan yau ya Boko Haram ya zo ƙauyen da muka, sunan ƙauyen ne yake ɓata min wallahi, kafin ƙauye ne dai haka.
A an kaɗin.
Eh, sunan ƙauyen yana ɓace min wallahi, ba zan iya recalling ba haka. So therefore shi Boko Haram yana da abun da yake so ya achieve. In ya je iya abun da ya je yi, yanzu misali yana so ya zo wurina ne. To fa sai dai watakila wani fly bullet ko wani tsautsayi ya sa ya taɓa wani, amma da ni zai dealing ya tafi tafiyar shi.
Kawai wurinka ya zo. wurinka
Kawai wuri na ya zo, idan ni zai ɗauka, in har ya ɗauke ni, sai dai ya harbe harben shi ya tafi tafiyan shi. Amma fa wa'annan fa in kuɗi suka zo nema, to sun ƙona dukiyan kuɗin. Idan mutane suka zo nema, sun kashe mutanen. Ha, sai na koma kawai da na ce kai, ni ba zan yi aiki a wannan wurin ba. Ni a mai da ni Maiduguri, contract na in yi elapsed a Maiduguri sai in sake samun sabo a Zamfara.
A Zamfara.
Eh, ni ba zan yi wannan aikin ba. Sai aka ce wai this is why you are there, wai wannan shine yasa nake wurin. Sai na ce to haka ne. Sai Eh, kamar punishment.
To kamar punishment ne.
This is why I was there. Na ce haka ne. Sai kawai sai na tashi, sai na ɗauki system ɗina, na email pa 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 pa, na yi type resignation letter, na tura resignation. Da aka ce sai na ba da one month notice, sai na ce ba zan ba da ba, zan biya salarin wata ɗaya. Na biya salarin wata ɗaya ranar ana lockdown.
Kenan.
Na yi terminating contract ɗina.
A lokacin COVID.
A lokacin COVID-19 na yi terminating contract ɗina, na bar Zamfara. So amma mutanen mu da suka rasa rayukansu a Zamfara ban san adadin su.
To amma ka bar Zamfara, Malam Halilu Ibrahim, ya aka yi aka kama ka?
Eh. Good. Na bar Zamfara na dawo Abuja da zama da ɗan harkokina, tunda dama an ɗan saba up and down. Ina harkokina a Abuja, akwai wani abokina sai ya kawo mini mota na uwar ɗakin shi, Prado Jeep. Sai ce ta ce a saida shi. Kin san rayuwa bayan gwamnati babu sauƙi. Ta ce a saida. Sai na kira wani yaro, sai na bashi dillancin motar. Sai aka bashi da motar da takardun da komai, tun da an yarda da ni.
Ayya.
Tun da aka bashi takardun mota da komai, ba mu sake jin shi.
Ya bata da shi da mota.
Ya bata da shi da mota. Sati ɗaya, sati 2, sai a kira shi a waya, yau a samu a kunne, a samu. To dama ni ya san halina, inda ya san ba zan bar shi ba, dole zan yi tracking na shi, domin shine abin da na fi kwarewa kai. Ba zan bar shi ba. Ina tracking in ji in ga yau yana Nasarawa lafiya, a'a yana Akwanga. Da yake ne yanda nake kullum da daddare nake jefa tracking. So in na kwana 3, ƙarfe 1 dare yana bani kana wuri ɗaya, to na huɗu zan je wurin. Na san wurin kwanan ka kenan. In ga yau yana Lafiya, jibi yana Akwanga. To ranar da sai na yi sa'a na jefa tracking su uku, yana Jos.
Jos.
Eh, yana wani hotel, in kin shigo bypass na Jos ɗin nan, daga wani babban hotel ne, na mance sunan hotel ɗin. Kwana uku uku ina jefawa sai in same shi a hotel ɗin yake.
Sai ka same shi a wurin.
To.
Ran da na jefa na ƙarshe around 11 to 12, sai na samu still yana wurin.
To masu kallon mu, domin jin yadda aka ƙare da Malam Halilu da shi wancan dillalin mota, kada ku matsa ko ina, bari mu je ɗan takaitaccen hutun rabin lokaci, muna komowa.
Madubin Afirka. Madubin Afirka.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Har yanzu dai muna nan dai tare da bakon namu, wato Dambu mai hawa biyu, Malam Halilu Ibrahim, da ya zo mana tun daga jihar Adamawa. Malam Halilu, ka jefa tracking. Ka gano wancan dillalin mota naka a Jos.
Na jefa tracking, na gano shi Yana wannan hotel ɗin a Jos. To sai na kira asalin shi wanda ya kawo mota da kuma asalin ɗan mai mota. Sai na je, to yanzu za mu tafi Jos. Za a tafi Jos, eh, kaza kaza kaza, ai kaza. Suka ce kai babu, kar mu sa rayuwar mu a risk, mu bar shi dai tunda an san inda yake. To a ranar sai suka gaya mu haka, sai na haƙura, ban tafi ba. Washe gari da safe na sake jefa tracking, na ga yana hotel ɗin, da rana yana hotel ɗin, da yamma yana hotel ɗin, da daddare 8 to 9 yana hotel ɗin. Na ce sai na tafi kawai. A cikin daren na ɗauki mota na sha mai, sai da na je kan hanya, akwai wani ana ce masa Usman, sai na haɗu da shi. Sai shi kuma wanda ya kawo min mota, ana ce masa Turaki. Shi ma sai ya ce to tunda haka ne ka matsa zaka tafi, mu tafi. Dukkan mu babu wanda ya fita gida da yin tafiya. Kawai dai na ga tun jiya yana wurin har yau.
Bari kawai.
Na ce kawai sai na je Jos. To menene Jos? Kawai na ɗauki mota fi na sha, muka sha mai, muka shiga Jos. Mun shiga Jos, sai na je na samu reception ɗin hotel ɗin, na faka mota don bai sani da wannan motar ba. Na faka a ƙofar hotel ɗin, muka zauna a cikin mota muna kallon reception ko zai fito. Chip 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 chip. To yana cika san mai aiki da aljani, wallahi jikin shi ya bashi ashe. Amma dai na gaya miki dama ya san zan bibiye shi.
Ana bibiyar
To numban mota da nake da shi, ina da numban Abuja, ina da numban Yola ne. Shi ya san dan Adama ne, in ya ga Yola zai tuna Yola. Da ya gana Abuja sai hankalin shi ya bashi cewa ko ni ne.
Ko kai ne.
Eh, kawai sai ya sauka. Saukan da ya yi shi kuma ashe ɗaya daga cikin mu ya zagaya zai je cin abinci ne, mu ya bar mu biyu. Kawai sai na gan shi ya dawo min da shi a hannu.
Masha Allah.
Kayya kayya kayya, ina mota? Na ce to ni aiki na ya ƙare. Muka ɗauke shi, ga ɓarawon ku.
Ga ɓarawon.
Muka ɗauke shi da safe kenan fa, that is don da mun kwana ne. Muka ɗauke shi muka je inda mota yake, inda ya sayar sun bashi advance, amma ya cinye advance ɗin. Yana jira su ɗan ƙarasa mai sauran kuɗin ne ya tura wa mana. Amma ya cinye abin da suka bashi. To dai aka samu maslaha tsakanin mu da masu mota. Abin da yake hannun shi muka ƙwace, muka bar shi.
Saura su za su
Saura su za su bamu. To ya za a yi, mu za mu koma? Sai suka ce mai haƙuri za mu magariba. Magariba na iska suka ba mu sauran kuɗin mu. To mu turaki mu kwana, sai suka ce kai mu tafi. Mun zo wajen 11 dare ma mun baro Abuja.
Balle yanzu za mu koma.
Magariba, mu tafi kawai. Sai na ce to wallahi tallahi ni dai yawanci irin abun nan zai same ni jikina sai ya bani. Saboda idan ina tuka mota, ƙaramin speed da nake yi shine 120 30 40 dan ina gudu da mota. Amma a wannan ranar ina taka motar nan 80, jikin ba ƙarfi dai haka.
Duk jikinka ya mutu.
Eh, duk jikina very weak. Ba wanda kuma ya san me ke damuna, kuma ba wanda ya tambaye me ke damuna.
Kuma in dai dan kama ɓarawon mota ne, an kama shi.
Mun kama shi. In kuɗi ne mun samu mafita a kai. To muna tafiya muna tafiya haka har wajen ƙarfe 7:30 zuwa 8. Sai muka zo daidai inda ake kira forest na Jos ɗin. Mun gangara forest ɗin kaɗan. Ba wani tafiyan kirki ba fa. Kaman an ɗaga hannuna an sa a giya, motar manual ne. Sai na cire giyan, sai na mayar giya biyu, kawai na fice mota a guje na fara gudu a wurin. Saboda na ga dajin yayi yawa to.
Ya yi yawa.
Eh, ina zuwa akwai rami a gabana, sai na buga rami. Ina dukan rami sai kan batir ya fita.
Subhanallah.
Na tsaya na ja bonnet cikin zafin nama fa, cikin azarbaɓi kawai ina tashi na ja bonnet, na ɗaga na mai da kan batir, na buga na sauke bonnet, na dawo zan shiga mota kawai sai na ji fa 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 fa.
An zo wurin.
Su kuma suna cikin mota. Kawai sai na ɗaga hannuna sama sai na sauko. Ina sauka, dama key motan yana hannuna, sai na zare sai na sa key holder.
A ɗan yatsarka.
Eh, to dama ni duk inda zan yi tafiya ko zan Inda ina da wani abu, ko screwdriver ne, to ina da yaƙinin zan tsira. In dai wani abu sunansa ko ɗan makami ne, to gaskiya ina da hope ɗin kuɓuta. Amma zan aka ce an riske ni ba komai a tare da ni.
Sungulin ka kai.
Eh, to na lalace. Key holder akwai ɗan ƙaramin wani ɗan aska da masu goro suke irin cire goro da shi na da, kamar key holder ne shi.
Irin kamar wani muna yara wani ɗan wuƙa da ake cewa wai ana fincen nama da babbar sallah.
Ɗan ƙarami dai haka, blade, Yes, irin shi yana nan ana naɗe shi haka kamar key holder dai haka yake. To shine a jikin, sai na saka key a ɗan yatsa na babba wannan. Muka tsallaka daji. Muna tsallakawa daji, gefen daji da su, sai suka fara sace. Kawo kaza, kawo kaza. To sai na ji suna Fulatanci. A'a, to ni kuma a nawa azancin sai na ce, to ai yan uwana ne Fulani ko?
Ayya.
Bari in musu Fulatanci. Sai na masu juya da Fulatanci, na ce Allah sai ne, sai ya jiyo. Shi a Fulatoy, na ce Yola. Mun fara magana da shi da Fulatanci, sai ya ce a to tun da wannan kai ba Fulatani ne, a daure ka. Fitinanne ne kai.
To ka tona wa kanka asiri.
Eh, na tona ma kaina asiri.
Fulatancin ku iri ɗaya ne?
Ya, no, ba iri ɗaya ba, amma muna jin juna. Eh, ba iri ɗaya ba, amma muna jin juna.
Nan na san wayancan kuna gwali jam ɓangaren Jos, ku kuma wayannan kuna jam Ɓanduna.
Jambandu. Mu muna jambandu, su suna balu ne.
To.
Mu ne in za mu je za mu ce jambandu na cibri a yalli jam da sauransu da.
Masu kallo, kar ku ce na iya karambani ne.
Good. Shikenan aka ɗaure ni. A cikin mu uku da aka kama, ni kaɗai ne aka ɗaure. Muna tafiya sai muka je kamar wani base nasu na farko. A wannan tsaunin fa na Kibo ɗin duka. Sai muka je kamar base ɗinsu na farko.
Wato nan ne sansanin su.
Eh, na farko ba. Bayan an gama tafiyoyi haka, sai muka samu wannan sansani. Sai suka miƙa mu wa'annan, su sai suka dawo bakin kwalta. A Disamba ne, 22 Disamba, ba na manta, 22 ga wata.
Wace shekara?
Wata ta wuce, 2025.
Abun ma ba wai
Har yanzu, har yau ban warke ba, ko har yau ido na ina bai gama warkewa ba.
To mu je kafin mu zo zancen idon.
Good. Sai suka duba da su, sai suka juya. To ni kuma da yake dama na san ya ake tafiya da irin mutanen. Tun da suka kama ni sai nuna musu na kamu.
Tun da dama ka je can.
Na je.
Ka yo wancan karatun na baya.
Ina yo wancan karatun. Duk inda na gaba ya kafan shi, anan nake ɗora kafana. Sai in ji suna cewa, kai kan ka sha ƙwaya ne, baka gajiya, ga yan uwanka nan suna gajiya, kaza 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 kaza. Sai in ce, ranka daɗe, ai ni ma mutumin ƙauye ne. Ce ai Adama ƙauye duwatsu ne garin mu da sauransu, na saba tafiya a duwatsu. So haka muna tafiya, muna tafiya. A wannan lokacin shi wanda yake ɗauke da bindiga, mutum uku ne suke ɗauke da bindiga. Biyu suna ɗauke da AK-47, masu kora mun kenan fa. Ɗaya yana riƙe da adaka, sai kuma Irin na gargajiya wadda Harba kalaɓe.
Wace ce adaka? Oh, harba zura. Na gane.
Yana riƙe da adaka, sai waɗanda suke riƙe da adda da sanduna suna raka mu. A lokacin kuma mu shida ne, don mun samu uku a hannunsu, ga mu uku. Muna tafiya sai na faɗi. Da na faɗi, hannuna a ɗaure, kin san faɗiwan ba zai zo min da sauƙi ba.
Eh, tun daga abin kamar wuƙa ma ƙarfe a hannunka.
Shi ƙarfen ba zai bai wuce girman wannan abu fa ƙarfen.
Ok, na gane.
Dan ƙarami ne, a kihon haka ake samun shi, zaki gani, eh, zaki gan shi haka.
Ake maƙale
Na faɗi. To ai ba abin da zan iya kare kaina da shi. Na faɗi, to tashin sai gagare ni. To tashi ma ai sai ka tallafa.
Haka ne.
Wallahi tashin nan kawai duka pa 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 pa. To da babu dai girma da arziki da zo da ka, sai na yadda ne na tashi. To hannu a ɗaure. In ka faɗi fa kawai ka kira duka. Mu je, mu je, mu je, mu je. Muka tsallake kogi ɗaya, kogi biyu, kogi na uku. So kafin mu je kogi na uku, a inda na faɗi ɗin, shi wannan mai duka na wanda yake riƙe da harba kalabin, sai ya ɗaga itacen harba kalabin kawai sai ya doka min shi a nan. Pap! To ni dai na ɗauka idon ya fashe. Dan na daina gani da idon, na ji shi ya sunduma, to ashe nan ya yage haka lokacin. Ban sani ba. Na tashi dai kawai ina bin su muna tafiya. Sai muka je kogi, mun tsallake kogi ɗaya, a kogi na biyu sai suka ba mu wayoyinmu. Sai suka ce duk mu ciccire musu password ɗin da yake ciki. In kana da kuɗi sai su ce ka saya musu kati.
Da kuɗin naka.
Eh, da kuɗin da yake cikin account ɗinka.
Ko da nawa ne?
Ko da nawa ne, kati suke buƙata. Ka saya musu kati. To a lokacin ne sai na ga time. Sai na ga lokacin ƙarfe 12 da kusan rabi da wani abu. Mun kuma an kama mutum takwas. Kin ga mun samu kusan awa 4 zuwa 5 haka muna tafiya kenan.
4 da wani
To kuma ga jini ya fara hawa kaina, don jini ya zuba a cikina sosai. Sai na ce to bari in gwada nema ma kaina mafita. To a wannan lokacin ina cire wayan sai wani abu ya faɗo mun. Da yawa sai time da ina kwance a gida na gaji, sai matana ta kunna wani wa'azi. Sai na ce ki kashe mutum ya zo zai kwanta ya huta.
Kin kunna mishi wa'azi a rediyo.
Ki kashe ma, sai ta ki kashewa. To a wa'azin sai na ji wani ana ba da kisa na wani Balarabe yana tafiya a daji, sai barayi suka tare shi. Da barayi suka tare shi suka ce, "To za mu ƙwace kaya kuma za mu kashe ka." Sai ya ce, "To da Allah kafin ku kashe ni ku taimake ni in yi nafila raka'a biyu sai ku kashe ni." Sai ka ce, "Bismillah." Da yi nafila raka'a biyu ya koma sai ya sujjada, sai ya sa goshin shi a ƙasa. Sai ya fara karanto wani addu'a: "Ya wujud, ya zal arshil majid, ya fa'alu lima yurid, as'aluka bi izzika allazi la yura, mulkika allazi la yuda." Ina ji sai na tashi. Ban iya abun ba lokacin, sai na fara kwafewa. Sai da na haddace addu'a.
Da a wannan rediyon?
A wannan rediyon matana din na kwafe, sai na To ai na san ni da nake shiga wurin hatsura addu'an zai amfani ni.
Da kuma ka yi faɗa.
Allah hajiya, mun doshi kogin, za mu shiga kogin, sai zuciya na ya tuna min wannan addu'a.
To masu kallon mu, ina tsammanin tun daga Malam Ibrahim Halilu sun doshi kogi, kuma ga wata addu'a mai ƙarfi, fatan kuma kun riƙe ko kuma ku biyo mu ta comment section koya muku addu'a. Yanzu dai ina gaba a nan za mu karkare shirin a wannan makon. Malam Ibrahim, ai muna Kano da mu da kai zuwa wani satin.
Insha Allah.
To shikenan, insha Allahu za ku ƙara ganin mu da Malam Halilu Ibrahim domin jin yadda ta wanye, kuma muna fatan a wannan mako za mu karkare. Sai ka yi sallama ga
To masu sauraro, na gode da sauraron mu da kuke. Allah ya saka, Allah kuma ya tsare mu baki ɗaya da mu da iyalanmu.
To amin ya Allah. Sunana Halimata Abdullahi ke cewa mu tara a wani makon.